أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan lokaci shine, idan ya kasance kana fama da matsalan iska, wato jinnu kenan, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, za ka rabu da shi. Komin zafin kai ka taurin kai aljanu, sai ya rabu da kai. Ko budurwan da aljanu ya hana su aure, su ma za su yi amfani da wannan sirrin. Insha Allah, Allah Ubangiji zai raba su da wannan bakin iskan da ya aure su bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke bukatan bincike a kan taurarinsu, to za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu ko a tura mana sako a kan comment section ko WhatsApp. Abin da muke bincika a cikin taurari shine, wato wace irin sana'a ne ya fi dacewa ka yi, ko wani irin aiki shine ya fi dacewa ka yi don samun nasara da wuri, domin akwai wasu mutane za su iya yin shekara 20 a kan sana'a ɗaya, amma ba abin da zai tsinana masu. Don haka idan ka bi hanyar da ya kamata ka bi, za ka samu nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci, kuma da abubuwan da ya kamata ka yi, kuma da abubuwan da ya kamata ka nisance shi don samun nasara da wuri a rayuwa, da abubuwan da taurari ya kumsa. Idan kana da buƙata, sai ka san wato ranar haifuwarka, ranar da aka haife ka kenan, da watan da shekaran, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin waɗannan, insha Allah shine zai ba mu dama don bincika akan taurarinka. Amma in dai baka san ɗaya daga cikin wannan date of birth ɗinka ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba. Ba sai ka tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako ba, ba sai ka yi haka ba, domin wannan date naka shine zai ba mu damar yin bincike, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na wajen bincike daban-daban ne, kuma Allah shi kaɗai ne mafi sani akan al'amuran da al'amura bayinsa. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa wajen bishiyan tumfafiya. Idan ka je wajen bishiyar tumfafiya, tsaiwar ake so ka cire. Idan ka cire tsaiwa, wasu na ce masa jijiya, wato root na tumfafiya kenan, shine ake ce masa jijiya ko a ce masa tsaiwa a wasu Hausan, amma da Turanci su ne suke ce masa root na ganyen tumfafiya. Idan ka je wajen tumfafiya, sai ka cire wannan jijiyar kamar guda bakwai. Idan baka samu jijiya guda bakwai a waje ɗaya ba, za ka iya kara koma wajen bishiyar tumfafiyar, sai ka kara cire wasu, amma sai ka cire jijiya bishiyar tumfafiya guda bakwai. Idan ka cire wannan jijiya guda bakwai, ba sai ka wanke shi ba, sai ka samu irin gallon kamar irin 2 liter, ƙaramin gallon din na irin su lita 2 shi ake samowa. Idan ka samu, sai ka zuba waɗannan jijiya guda bakwai da ka cire ɗin nan, sai ka zuba su a cikin wannan gallon na lita 2 liter da ka samu. Idan ka sa wannan jijiyoyin a cikinsa, sai ka cika shi da ruwa. Ina fata an gane. Idan ka cike shi da ruwa, sai ka tafi kan bola, amma da daddare. Idan ka tafi kan bola, sai ka tona ƙasar bolar. A cikin bola sai ka tona ƙasar.
A tsakiyar bola ake nufi. Idan ka je tsakiyar bola, sai ka tona ƙasar. Idan ka tona ƙasar, sai ka wannan galan da ka zuba jijiyan a ciki, sai ka aza shi a cikin wannan ramin da ka tona, sai ka rufe shi, amma sai ka sa alama a gurin, saboda bayan kwana 7 shine zaka zo ka tono. Bayan kwana 7 idan ka zo ka tono, sai ka ɗauka galon ɗin. Bayan haka sai ka je ka yi wanka da shi. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, duk wani abin da yake jikinka, jinnu ne, iska ne yake damunka, da yardan Allah sai ya bar jikinka a wannan ranar bi iznillahi ta'ala. Idan ka gama wannan wankan, zaka iya jin jikinka ya yi nauyi kamar an yi maka duka. Waɗannan abubuwan shine suka rabu da kai, su ne suka rabu da kai. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Mun taɓa ba da wannan sirrin a Mai Nasara Alfalaki. A lokacin mutane da dama sun kira mu akan wannan sirrin, domin mutane wasu sun aikata shi kuma sun ji daɗi. Don haka in dai kana fama da jinnu ko iska ya hana ka sakat ko suna lalata maka harkoki, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, za ka gode wa Allah. Allah Ubangiji ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako akan comment section namu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Ku dukkanin wani damuwar mu, damuwoyin mu, Allah Ubangiji ya yaye mana dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.